Kallo da sauraron shirin Siyasar Mu a Yau da gidan talabijin na Equity TV, barkanmu da warhaka. Haka kuma muna muku barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu na Siyasar Mu a Yau. Shirin Siyasar Mu a Yau, kamar yadda kuka sani masu kallo, shiri ne da kan duba al'amuran da suka keɓance siyasa, kama daga matakin ƙaramin hukuma, Jiha da ma ƙasa baki ɗaya.
Fanka ɗin nan a rage mata.
A ƙoƙarin ganin cewa wato mun bi diddigin 'yan siyasa a fannoni daban-daban domin yi wa al'umma bayani akan abubuwan da suke toyawa a fannoni daban-daban na siyasa. Kamar yadda aka sani, sunana Abdulrahman Abdulrahman, jagoran wannan shiri a kowane mako. Kuma a wannan makon, wannan shirin namu na Siyasar Mu a Yau, za mu iya cewa mun yi babban kamu, domin kuwa muna tare ne da wato Alhaji Abubakar Aliyu Dan Galadima Tukuran Gwandu, kuma Bardan Arewan Katsina, tsayen dan majalisa a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a nan jihar Kebbi, mai wakiltar Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza a majalisar wakilai ta ƙasa. A ranka muna maka barka da haka da samun kasancewa da mu a wannan shirin namu.
Masha Allah.
Al'ummar jihar Kebbi na ganin ka da yawa a fanni daban-daban, in ba su gani ka ba kuma suna jin ka. Alhaji Abubakar Dan Galadima a fanni daban-daban. Da farko za mu so mu san takaitaccen ma tarihin ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An haife ni kamar shekara 61 da suka wuce a Birnin Kebbi. Na yi makaranta a Palace Primary School, Birnin Kebbi. Daga bisani na wuce zuwa Government Teachers College, Argungu. Na yi makaranta a Polytechnic of Sokoto State then, now Waziri Umar Federal Polytechnic. Na yi karatu a Usman Danfodiyo University. Na yi karatu a Ahmadu Bello University, Zaria. Na yi karatu a University of Jos. Yanzu haka na gama karatu na PhD in Security and Strategic Studies a Nasarawa State University, Keffi. Ina ƙoƙarin in defending thesis ina, insha Allah. Na yi aikace-aikace da yawa. Na yi aiki a bayan na kare Polytechnic of Sokoto State, na yi aiki a ofishin a nan Polytechnic an ɗauke ni saboda na yi secretary general Student Union. Saboda haka ina da hulɗa mai kyau da shugabannin makaranta, kuma irin kyakkyawar hulɗar mu ta sa sun ga na dace suka bani aiki. Kuma ina part-time lecturer a lokacin na department namu na NC, na business education. Daga nan na koma Unified Local Government Service. Na yi aiki a Birnin Kebbi Local Government, na yi kantoman Jega Local Government, na yi DPM na Bunza Local Government, Arewa Local Government, Birnin Kebbi Local Government, kafin in koma State Civil Service, inda ni ne farkon DPM na Ministry of Environment. Daga bisani na koma Local Government Staff Pension Board na DPM. Daga nan kuma aka yi posting ɗina Kaduna matsayin liaison officer na Kaduna. Shekara 2001.
Shekara ta 2001 kenan.
2001. 2001 na kuma wani agency da aka ce ma Nigeria Institute for Trypanosomiasis Research, Kaduna. Federal Government agency ne a ƙarƙashin Federal Ministry of Science and Technology a matsayin Director Administration and Finance. A nan ma bayan shekara 2 ina riƙe da wannan mukami, kuma Allah bani mukamin zama acting director general executive na agency din gaba ɗaya a wajen tsawon shekara 2. Wannan lokaci ne samu dama na taimakon mutanenmu da aiki na federal da yawan gaske, wanda misali mutanen ɗauka aiki sun kai wajen mutum 250.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. Kuma yanzu ka dukkansu sun kai wasu matakai na ilmi na mulki yanzu magana da muke. Wannan abin shi yasa masarauta Gwandu da muke alfahari ita ta ga dacewa na aka bani, ina cikin wanda suka samu takardar yabo ta Sheikh Abdullahi Fodio Award saboda wannan taimakawa da na yi na mutane suka samu ayyukan yi, kuma suna nan suna aiki, kuma ina alfahari da su. Mahi yawan abin da ka ga na yi na samu na siyasa, wani poster, wani sticker, wani abu, duka yara ne na ɗauka aiki suka yi wannan abin don tuna irin abin da muka yi musu lokacin suna buƙata. Su kuma yanzu sun fara kawo ƙarfi, ba su mance da wannan mutunci ba, suna tare da mu kuma suna biye da mu ko yaushe.
Suna muna alheri, kuma mun gode ma Allah da wannan abin da muka samu.
Na'am, kamar yadda ka bayyana, babu shakka mutum ne wato da ka ga gwagwarmaya, musamman aikin gwamnati.
Ba ma sorry, ba ma kare aikin ba, ba ma kare magana aikin gwamnati ba, sorry na interrupting naka.
To, a gurguje saboda
Daga nan na ita ina koma mainstream civil service na federal government. Na zama deputy director, Federal Ministry of Finance. Daga nan 2013 ne, 2012, 2013.
Shekara ta 2013.
13. Daga nan na kuma na zama head of administration, Budget Office of the Federation. Daga nan na kuma director, General Services, Office of the Surveyor General of the Federation. Daga nan na koma director, General Services, Federal Ministry of Power, Works and Housing, power sector.
Ma'aikatar wuta kenan ta tarayya.
Yes. Daga nan na koma Federal Ministry of Trade, Industry and Investment. A Federal Ministry of Power na yi acting federal permanent secretary, being the most senior director in the absence of the federal permanent secretary nake riƙe ministry. Na koma kuma Federal Ministry of Trade, Investment and Industries, shi ma a nan ne retire, kuma ina director in charge of weights and measures, ma'auni. Ina kula da harkar ma'auni na ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Duk wani abu da ya shafi ma'auni, tauye ma'auni, ko abin da za a aunawa, ko da fiye wuta ne, ko da ruwan da ake sha ne, balle su fetur da sauransu, department ɗina shi yake da hakke tabbatar da cewa da ni da kai ba a cuce mu ba. Duk abin a tabbatar da an saida mutane quantity, the right quantity and quality na abin da mutane suke saye. Saboda haka na yi wannan aiki, kuma na yi acting permanent secretary. Kwana 2 da zan retire ina riƙe da ministry din na as acting federal permanent secretary. Wannan a gurguje shine rayuwa aiki na da na yi, kuma har suna shawara har yanzu su bani consultancy don in yi establishing musu ma'aikatan wannan ta Weights and Measures ta zama agency na zaman kanta maimakon department da take yanzu. Har yanzu muna magana da su, ba a kare wannan magana ba, amma dai wannan a gurguje shine rayuwa aiki na da na retire 25th June 2001, bayan na yi serving 35 years in the service.
Babu shakka, kamar da na faɗi, wato kai mutum ne wato da ya sha gwagwarmaya a aikin gwamnati a fannoni daban-daban, musamman wato na gwamnatin tarayya. Me ba ka sha'awa ka shiga harkar siyasa? Tun kana yaro ne kake da ƙuriciya kake da burin ka yi siyasa, ko daga baya ne wato ka ji ra'ayin bari ka shiga siyasa?
Well, to da ina Polytechnic of Sokoto State, then na yi secretary general Student Union. Na yi kuma taɓa zama deputy speaker na Federated Association of POSOSA kenan, Sokoto State Student Association. Na taɓa zama, na taɓa yi. So ina da sha'awar siyasa, amma dai ba irin can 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 ɗin nan ba. Amma bayan na yi ritaya na samu sha'awar shiga siyasa, saboda abin da nake la'akari da shi yana faruwa a ƙasar nan tamu. In Allah ya maka arziki kai aiki shekara 30 da bai kai ritaya lafiya lau, to yana da kyau ka samu gudunmuwa. In dai ba Allah bai jarabe ka da wani lafiya ko wani abu, yana da kyau ka samu inda kake ba da gudunmuwanka ga al'umma. So shi yasa na ga ya dace in shiga siyasa, domin muna ta zama ana ta zagin mutane, wasu ana cewa ba su da ilimi, suna nan suna siyasa, su suke ta yadda abubuwa su kaza kaza kaza, muna cewa ba su cancanta ba, kaza kaza kaza. To, ko su cancanta ko ba su cancanta ba, 'yan ƙasa ne, suna dama su yi abin da suke so su yi. Amma mu mahi yawan mu, da wanda suke gabana da wanda suke bayana, muna jin tsoron shiga siyasan nan, ko don ba mu da kuɗin shiga siyasa, ko don muna jin tsoro kar mu shiga mu faɗi. Amma mu za mu zauna muna ta magana da mutane cewa ba su cancanta ba, su iya ba. Ai ba za ka iya gyara komi ba sai in ka shigo ciki.
Ka ba taka gudunmawa.
Eh, shi yasa na ga cewa ya kamata, tunda ina ganin wasu abubuwa daidai ba ne ga nau ra'ayi, kuma ina ganin Allah ya bani dama da zan iya gyara wani abu in na samu dama gwargwadon hali. Shi yasa na shiga, domin in canza gwargwadon abin da ke iyawa in na samu dama. Shi yasa na shiga siyasa, don bai yiwa kana cewa mutane ba daidai suke ba kullum, amma kai tsoro ya sa ka koma cikin inuwa, kana hira kawai, in lokaci ya ka tashi ka buge riga ka yi gida, kana ta ganin lahin mutane, alhali baka san dalilin da yasa sun kai wasu abubuwa da sun kai da kake zargin su ba. Saboda in baka cikin system baka san abin da ke faruwa na gaskiya ba, sai kana ciki. Sai na shiga.
Babu shakka, kamar yadda wato masana ke faɗi, a tunda aka dawo demokuraɗiyyar Najeriya yau shekara 22, a gashi muna harartar uku.
Kuma akan bayyana cewa jam'iyyar PDP da ba APC wato kamar su ne jigon demokuraɗiyyar Najeriya a halin da muke ciki a yanzu haka. Da ka tashi shiga siyasa, me yasa wato ka shigo ita wannan jam'iyya ta NNPP?
Ai kamar yadda ka sani, a nan gidan, a nan wurin muka tara mutane, ba a taɓa yin haka nan ba. Mutum zai iya zuwa ya karɓi katin shi ba wanda ya sani. Amma na tara mutane da yan uwa da abokan arziki da iyana da kowa da kowa da mutane daga waje suka zo suka raka ni na je na an so katin APC. Don can nake so, eh ƙwarai, can nake son shiga tun farko, can na shiga, kowa ya san wannan.
A APC?
A APC na shiga, na fara shiga. Amma da na zo tafiya ba ta yi nisa ba, na ga abubuwan nan suna da wahala. Mutum ya samu a bashi dama ya yi takara ko ma ya faɗi magana a ji yana da wahala. Wanda suke shugabanci manyan-manyan fatin nan, wasunsu ba su ma ishe ka yi magana ba, ka ma ishe su ai magana da kai ba, a gaya maka ga abin da ake ciki ba, ka ma isa ba. Wani irin iko ne wanda ba mu san irin shi ba. Ba ka ma isa ai magana da kai ba, ko kai wane ne, sai abin da ake so kawai za a faɗa maka ne, ko ka doka ko ka ci ko ka sha.
Sai kuka yi balaguro.
Ta ba zan yi shekara 30 da aiki ba federal service, in retire as a director na federal service, sannan wani ya min dictating abin da zan yi in rayuwa. Bai zuwa, ba wanda ya isa yi haka nan gare ni. In kai ma wasu kai, ni dai ban yi ba. Ina ganin wannan alama na ga cewa ta nan ba za ta yi ba, ba faɗa da kowa, na ce na fasa, ban yi.
Sai kuka yi balaguro.
Kawai na tafi, na ce kawai ta ba wani balaguro, kawai na hita, na aika takarda, na ba su chairman ina na NNPP takarda ya kai mu chairman na ward na NNPC cewa na hita, shikenan.
A lokacin da kake ciki ita wannan jam'iyya, baka yi ƙoƙarin wace irin gudunmawa ka ba su na ƙoƙarin gyara ita wannan matsaloli?
Ai ni saboda dangantaka ta da mutane ne, ba maganan bar gudunmuwa ake ba. Ni ban da ma kusan party, saboda lokacin da aka tarbiyyar wani jinin sa an kasu party, ka bincika ka jiya, ba maganan party, da ma'aikata da NAPC da NPDP da yan kowa, kowa dole shi zo, saboda ni ne za a yi magana, ni ne magana, ba magana party ba ne. Ko yaushe na kira mutane, kowa zai zo a cross party saboda dangantaka ta da su. Saboda haka da lokacin da na taho, kowa ya taho, da waɗanda ba su kaunan masu ji sunan APC, wallahi da su aka yi rally.
A nan Kebbi?
Birnin Kebbi, ka tambaya ka jiya, sun sani ai. Kuma an gama zaɓe kenan da sati 2 na zaɓen da aka yi, waɗanda su NPDP suke ganin ba a musu adalci ba. Ba ni ba spokesman ɗin su ba, don haka ba ruwan da su.
Ban tare numfashinka ba. Waɗannan fatuka da kace wato an samu saɓani a APC a wancan lokaci har kuka yi balagurin dole kuka dawo wata jam'iyya, akwai jam'iyyu daban-daban, me yasa kadar ita wannan jam'iyya ta NNPP?
Saboda PDP, ban da ra'ayin PDP, shiga PDP, saboda can ma ina ganin akwai wasu mutane waɗanda suke ganin su suka yi magana haka za a yi.
Ita wannan jam'iyyar taku babu bara gurbi?
Kaman wahayi.
Ita wannan jam'iyyar taku babu bara gurbi ne?
Eh, ban san babu bargurbi. Tun da na shigo ciki ba wani bargurbi da aka yi. Wanda shugabanta ya kira ni da ya ji aikin da nake yi, mun yi magana da shi, kuma na an zo an da na hito suka ji labari na, aka ce ba a tsaye da kowa ma ya takara da ni, aka bani takarda na candidate na NNPP na Birnin Kebbi Kalgo Bunza on of force. So ba wani ma, saboda mutunci, ba wani wanda ya hito ya takara da ni. Ba za a hana ba ne ba da wanda hito.
To kafin mu je hutu rabin lokaci, wato bari waɗannan kayan marmari da kuka niƙa ko kuka ɗauko a kwando yanzu, kana ganin cewa za a yi markaɗa su har a sha su a shekara ta 2023?
In Allah ya so. Ai aljanna babu ba rana balle ka nemi lema, aljanna ba datti balle ka nemi tsintsiya ka share, amma aljanna akwai kayan marmari da kaje su a tarbe ka da su in Allah ya so. Saboda haka na tabbatar da za mu yi nasara in Allah ya so.
Za a sha su a shekara ta Masu kallon mu da kuma sauraron mu, kada a manta shirin siyasar mu a yau ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV, inda muke tattaunawa kai tsaye tare da wato tsayen dan majalisa, wato a birnin Kebbi Kalgo Bunza a majalisar tarayya ta ƙasa, wato Alhaji Abubakar Aliyu Dan Galadima.
In Allah ya so ya yarda.
Za mu ji takaitaccen hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba wasu batutuka da suka rage mana. A dakace mu.
Mutunci na katin zaɓe na.
Mutunci na katin zaɓe na.
Yawan kyauta sai mai aike na.
Yawan kyauta sai mai aike na.
Kana wayanka kana cuta ta, ina ta da kwan katin zaɓe na.
Ina ta da katin zaɓe na.
Buga gangar ɗan da dole ka gano amfani na.
Mutunci na katin zaɓe na.
Malam gobe in ana zaɓe.
Malam gobe in ana zaɓe.
Shi mai damuwa yana zumbe.
Mai damuwa yana zumbe.
Ina yi zambe in an tantance ni, ina dariya ina dube.
Ana dariya ana dube.
Daɗin duniya katin zaɓe.
Daɗin duniya katin zaɓe.
Bana wajen jiran gobe.
Ana wajen jiran gobe.
Da mun zaɓe ka, ka iya Allahnka, muna dariya muna zarce.
To masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Kada ku manta dai shirin Siyasar Mu a Yau ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV da ke birnin Kebbi. Muna tattaunawa ne da tsayin dan majalisa a birnin Kebbi, Kalgo Bunza, a majalisar tarayya ta ƙasa, wanda aka tsaya a jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari, wato Alhaji Abubakar Aliyu Dan Galadima Tukuran Gwandu, kuma Baradin Arewan Katsina. Ko na faɗa daidai?
Barden Arewa.
Barde, to ba Barade ba. A kafin mu je hutun rabin lokaci, ita wannan kujerar da aka tsaye da kai ta dan majalisa mai wakiltar birnin Kebbi, Kalgo Bunza, ya kake ganin ƙoƙarin wanda kake son ka gada ya tafiyar da ita a tsawon shekara 4?
To ba ni iya lokacin yana aiki ɗin nan ko aka ci zaɓe ina aiki, kuma ina da passion na Buhari da shugabanci na.
Kuma kuna tare?
Kuma ina aiki, amma dai APC na kaɗa mu ƙuri'ata lokacin nan. Amma dai magana ya yi aiki bai yi aiki ba, ina aiki na nima na gwamnati shekara ɗaya kawai na da aiki, ban iya sanin cewa yayan mutane aiki yadda ya kamata ko bai ba. Mutane 'yan siyasa da suke wakilta, ina wakilta ta don nima dan birnin Kebbi ne, amma lokacin da ke ina Kaduna, Abuja.
Magana ka ta zama mai harshen da mu. Ita wannan jam'iyyar taka dai da ka shigo yanzu, tunda ka ce kai baka ga aikin da ya ba, me ka kalla kai kaga birnin Kebbi, Kalgo da Bunza suna kalubalanta ka zo ka gyara musu?
To ai yanzu misali na tafi wani gari da ake ce Maraha.
A Bunza kenan.
A Bunza Local Government, yana cikin ƙasata.
To.
Na tafi na gani, ba wanda ya gamu, na duba na gani shiga Raha in baka da jeep ba za ka iya shiga Raha, garin Laha lahiya. Kuma garin Laha babban gari ne mai tarihi.
Babban mota kenan.
In sai in kana ita za ka shiga garin, saboda tun lokacin Sa'idu gari da labari an je an yi musu kwalbati haka tsakiyar gari, hanya guda ne cikin garin, amma titi a yi shi don su samu sauƙi ba a yi ba. Saboda haka in an kai ruwa sai dai ka zaɓa ka buga. Shine gaskiyar magana. Na je wani ƙauye da yake mai dini, saboda na gaya maka na yi chairman na yi DPM na Bunza Local Government. Don haka ina da mutane waɗanda na ɗauka aiki tun lokacin nan. So na ɗan biya in ga wasu sun faɗa mini cewa an yi harkar ruwa so biyu, bannan ruwa an zo an ɗauki sunayensu, har yau babu labari, ba kwabo. Saboda haka ban ga aikin ban in ka fahimci da kyau, na ce mutanen da yake wakilta, ni ina wakilta ta, amma ni bani nan, su ban iya faɗe ta bayan mai in yayi ma mutane abin da suka so in bai musu ba. Amma abin da na gani so far, ban abin da na gani so far, mutane suna korafi cewa ba a kula da su ba shekara ba ma nashi lokaci ba, kafin ai shi yanzu ne yayi shekara 4 ke yi, kafin ma wuce shi.
Ji kai ba gari
wuraren da kamar na haɗa maka biyu, kuma cikin garin Birnin Kebbi nake, kaga nan ne gidan mahaifata. Ina gani wasu abubuwa da aka yi da koken da mutane suke yi. Ɗazun akwai wani da ya magana cikin mutane da suka zo min mubaya'a, sun faɗa akwai babu wasu ayyuka da za a zo a nuna na a zo a gani a cikin garin Birnin Kebbi ko kuma Kebbi State gaba ɗaya cikin shekara 8. Saboda haka ba wai ji ne ba, gaskiya ne ayyukan da ya kamata a ce an yi jama'a ba a yi musu ba. Na biyu shine issue na maganan shugabanci ko maganan aiki ga jama'a. Ga mota ce ina kallon ta daga nan, in an ce ka sai mota wadda take miliyan 10, an baka miliyan 100, an ce ka sai mota, ka kawo mota miliyan 10, ka ce ka sai mota, eh ka sai mota, to ina sauran kuɗi? So aiki sai an yi shi daidai da abin da an baka, shine ayi aiki. In an ka baka aiki, ba iya accounting din balance din abin da ka yi aiki bayan ka ɗebe kuɗin albashi da wasu essential services. In aikin da ka yi bai iya measuring da abin da an ka baka, ba aiki ba.
To yanzu dai kafin wato mu shigo wannan firar, mun tarar da wasu jama'a a tattare da kai. Waɗannan al'umman za su sani cewa su waye suka kama ziyara?
Yara ne samari na cikin gari suka zo, wasu NAPP ne, wasu NPDP ne, wasu NPRP ne, suka zo su yi su nuna mana cewa sun fita sun dawo wurin mu saboda amincewa da manuhohinmu. Kuma shi yasa muka zo muka karɓe su, muka ji daɗi game da tahowarsu, kuma muka tabbatar mana tare da su, kuma muka yi musu alƙawali in Allah ya ba mu dama muka samu shugabanci za mu taimaka musu, saboda kamar yadda na faɗi cikin jawabi na ɗazun nan, su suke da lokaci.
Samari masu shekara 60 zuwa sama cikin ko Birnin Kebbi ne yanzu ka duba kaɗan ne. Masu lokaci su ne 25 zuwa sama ko 18 zuwa sama wanda suka isa kada ƙuri'a, amma kuma su ne muke yi ma yawo da hankali wurin lalata al'amuran rayuwarsu saboda rashin kyakkyawan shugabanci. Saboda haka ya kamata su tashi tsaye su tabbatar da sun samu mutane da ka taimakon su, don mu lokacin mu yana tafiya ne, su ne za su ɗauki shugabancin ƙasar nan da su da 'ya'yansu masu biyowa. Saboda haka suna da hakki a yi musu adalci, shugabanni su yi musu adalci, a tabbatar da cewa ƙasa an gyara ta yadda ya kamata, saboda dukkan muna da hakki. Babu wanda yake da ba kuɗin kowa ba ne ake kawo na jiha, ba wani kowa ko gwamna ne kowa ne aje aka bashi, ba kuɗinsa ba ne ba. Kowa da hakki a mishi aiki.
Wato wani abu da al'umma suke ya shige musu duhu a wannan jam'iyyar taku a nan jihar Kebbi, wato za su ga kamar ku biyu ne wato kuke yankawa kuma wato su ci su gasa abinsu, wato kai da ɗan matsayin ɗan majalisa a jiha Birnin Kebbi Kudu, ba a ji wasu sassa daban-daban a jihar Kebbi, kamar ku biyu kaɗai ne a wannan jam'iyya a jihar Kebbi. Me yasa haka?
Wannan kuma ra'ayi ne, ko kai baka sani ba ne. Akwai ɗan majalisa wanda ke takarar sanata.
Amma ku biyu ake gani ku
To ganin mu kai aiwa muna cikin gari. Sai sai ganin mu, amma in kana cikin forum namu na Kwankwasiya ko kana cikin forum namu na tafiya, zaka san cewa ba mu kaɗai ba ne, akwai wanda suke gaba da mu ma. Wannan jam'iyya tana da ma shugaba.
Yanzu kai wace ɗamara ce kai a shekara ta 2023?
Na me? Ni Wallahi ni amara da ni na yi imani da wani abu guda, shine Allah subhanahu wataala yake ba da mulki.
na tunkarar zaɓe.
Babu ruwa da sunan kowa, babu ruwa da kuɗin kowa, babu ruwa da wani suna na girman wani. Allah.
Yanzu kana da yakinin cewa zaka ci zaɓe?
Wallahi ƙwarai da gaske, sosai sosai ko, don duk wanda da mutum biyar da za mu takara da su, babu wanda ya adda wannan kinin komai da shi ne, babu wanda adda wani abin da shi ne, dukansu ta ko ina babu.
To da menene kuke kafa hujja cewa za ku lashe zaɓe, kai kamar ayyukan da kai matasa waɗanda ba za su manta da kai ba?
Ai na faɗa maka, mutumin da ya samu federal appointment ɗauki mutum 250 aiki, akwai duk na garin ga akwai wanda taɓa yin wannan.
Mutum 200.
250, kuma suna nan cikin aiki, kuma suna nan tahe, suna nan tahe, kuma za su zo da su za a zaɓen nan nawa.
To matsayin ka wanda ya sha gwagwarmaya aikin gwamnati, yan uwanka da yawa suna samun wannan damar, me yasa ba su ɗaukar?
To na sai ka tambaye su, za ka tambaye da wannan.
A to amma kai matsayin ka da a mahangarka.
To ni Allah ya bani dama na yi abin da kamata in yi. In wani ya samu dama ta ya je ya yi abin da ya gana ma ba shi, to zaka tambaye shi me dalilin shi. Ni na rana da shi da ra'ayin shi, ni na ra'ayi nake magana. Allah ban dama kuma na yi amfani da ita. Tun ina lokacin government nake ɗaukar mutane aiki, tun ina polytechnic nake ɗaukar mutane aiki, na zo state government ina ɗaukar mutane aiki, na je federal ina ɗaukar mutane aiki, kuma har yanzu ban bari ba sai mun samu dama. But because abin nake yi, belief ina shine in Allah ya baka dama ka taimaki wani ga rayuwa positively, Allah zai taimake ka.
Yan uwanka da
Ko ya ba wani bayan ya ba wani dama ya taimaki bayan ka.
To yan uwanka da nake magana, wasu ma'aikatan gwamnati, watakila kila dama ce ba samu irin ta.
A ya za ka ce ba samu dama? Akwai wanda suke da sun mahin matsayi, akwai wanda sun hinin matsayi wasu. Ni acting ma na yi na director general executive 2 years, kuma ina director administration and finance, amma na samu dama na ni wannan dama. Masallacin mu na inda agency dina, masallacin mu da ake sallah layi biyu ne. Amma ban bari ba sai da mun ka expand nashi saboda mutane da aka ɗauka.
Yanzu menene mahangarka a shekara ta 2023 idan har jam'iyyar al'ummar Najeriya suka zaɓi ita wannan jam'iyya ta NNPP?
Za mu musu adalci. Ba za mu na tabbata maka kamar yadda masu gabatar za su faɗi da su, ba muna zuwa ba muna neman wannan matsayi ba don mu yi maka wani abu ba. Ba ina maka wani alfahari ba, amma duk abin da aka yi Allah ya mun da iyali da komi na da shi, komi mai yawa kuma fa gurgudu gurgudu. Ni kila ban da kuɗi, amma ina da ruhin asiri mai yawa. Amma ina tabbata maka, ina so in maka gyara kayan mu gama wannan hira cewa ba ni kaɗai ba ne. Yanzu Argungu zone akwai sanata injiniya Abubakar, shi zai takar sanata. Akwai House of Rep kai ga Mankabi, akwai Katukan Riba, shi zai takara. A kowane wuri akwai dan kowane mukami an sa, ya danganta ga kowa da yake ce shi. Kowane muna da wanda zai takara gwamna akwai. Saboda haka ba wai mu kaɗai ne ba. Da Abbas da kai ganin Honorable Abbas, akwai Abubakar yana can daga Bunza, shi zai takara Bunza constituency na State Assembly. Akwai wani zai takara Kargo, sannan akwai wani Mustapha zai takara wannan zone na Birnin Kebbi. Kasan Birnin Kebbi dan majalisa biyu gare mu. So yan majalisa guda huɗu ina duk sun zama cikakku, kuma duka sun zama clear.
Ba INEC da NNPP ta za su yi takara tare.
Ban sani ba ko kundin tsarin ita wannan jam'iyyar taku da ya ce a kai duka tsaye 'yan takara a kulle sai lokaci a fitar da su. A kan bai da tambaka ko biyu kaɗai ne, a tsarin jam'iyyar nan ne ya ce ba za a fita ba yanzu, mutum biyu suke farawa.
Ga suna faɗa maka.
Amma ba a gane su ba.
Kai ba ka gane su ba, ka je Argungu ka gane su, suna ta Argungu son. Na ga maka wanda yake shugaba jagaba, ake ce mishi jagaban jakadan Kebbi, shine chairman, shine shugaba na party, tunda ba mu da gwamnati, ba mu da komi, shine shugaba, kuma shi yake takara sanata yanzu na Kebbi North kenan ko?
Eh.
Shi yake takara. So baka san shi ba ne dai kawai don kina nan birnin Kebbi ka zaman ka, baka son zuwa kauye, ka ce birnin kauye baka son zuwa ban sai kauye, baka son zuwa wasu wurare kai aiki, da ka je Argungu da ka gan shi.
A ƙarshe yanzu menene kiran ka ga al'ummar Najeriya da jihar Kebbi domin ganin cewa sun zaɓi ta wannan jam'iyyar taku da kuka kawo a yanzu?
To ai yanzu ka duba ka gani, shugabannin namu duka da suke nan suna neman takara, ba wanda za ka hada da Kwankwaso.
A ra'ayinka?
Ba ra'ayina ba, ra'ayin gaskiya.
To.
Ba yes ba ne, in kana nawan baka iya yi zan faɗa maka, baka sani ba ne shi yasa ga wasu kai zan faɗa maka, wallahi baka iyawa don duna ba ta shi in faɗa maka gaskiya. Me za a yi? Babu kaman shi. Ka san dalili? Dukkan su gudanar gudanar nan suna ta yi, kuma suna gudanar gudanar. APC an taɓa kayo ka gudu kayi nan, PDP an taɓa kanan kayi nan da sauransu. Atiku Abubakar ya yi mulkin mataimakin shugaban ƙasa, ya samu kowace irin dama. Muna na yi muna kuma PDP ta sai zan baka bayani cewa ba ina kamfen ba ne, amma ina gaya maka abin da zan ce maka, babu kamar shi. Su dukansu sun samu dama
Amma Ko shi kake magana ai ya yi balaguro kusan su uku.
irin tasu. Ya yi balaguro kusan su uku, amma shine kawai shugaban da za a taɓa mutane arewa a kudu yana gwamna ya je can ya yi tsaye ya ce bai yadda ba, ba don suna 'yan Kano ba.
Menene kiran ka ga al'ummar Najeriya?
Haka babu irin shi, saboda ka gane wannan point din yanzu gashin duk aka mutanen mu ana ta kashewa kamar kiyasu, ba wani gwamnati zai iya kokon demin saboda tsoron mulkin su, ba su iya kokon demin din abin da gwamnatocin kudu ka yi ga mutanen mu saboda tsoron mulkin su. Amma shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, magana ka taɓa ɗan Kano ba ne, kana taɓa mutanen arewa musulmi, Kwankwaso zai je ya yi tsaye su ai gwagwagwa da shi akan gwamnonin da suka taɓa musulmi ɗan arewa, ya ce bai yadda ba, kuma ya ba da ultimatum. Akwai lokacin da ya faɗa musu cewa in aka sake taɓa wani ɗan arewa musulmi, duk inyamurin da yake Kano zai kore shi. Sai sa aka samu wannan Peter Obi ɗin ya wannan har aka kai ga samun dan kana dan arewacin sai ka sa wannan abin a wuyan ka sannan a gane dan arewa kake.
Wasu masana siyasa na ganin cewa siyasa ce wannan.
To ba yayi ba, ba ya samu, ba a samu maslaha ba. Siyasa kam dama ai ita siyasa ce, an zaɓe shi ne don siyasa, ai an zaɓe shi ne don ya bugi mutane.
To a ƙarshe menene kiranka ga al'umma?
Abinda ake kira ga al'umma shine cewa PDP ta yi shekara 8 ba shekara 16 ba sauƙi.
To.
Ana cikin 8 na APC ba sauƙi. Don haka jiki magayi ga al'umma, in suna so mu ci gaba da halin da muke ciki na a ɗauko mu ana bugu da sanduna kamar ana sharo, sai inda ka gada maka buga mutum bai yi lahin komai ba. Ni ka ganin Allah mai tsari, dan ran nan da aka yi wannan kame ni na shiga jirgin nan na sahi amma kare 10 Na dare ne har yan uwana nan za ta buga waya, yaya ni ce na hayar na gidana.
To.
Saboda haka ina kira ne ga mutane da su kauce ma wannan shugabanci, saboda duk gwamnatin da ta yi shugabanci har aka zo lokacin gamman guda 15 oso suna hannun 'yan ta'adda, suka ansa haraji, suka iko da su, ba gwamnati ba ce da ya kamata a koma jin sunanta party ba, ya kamata a koma jin sunan shi bale a zaɓe shi. Sannan yanzu inda muke yanzu ga munan yanzu ina in za mu tafi cikin iyalina sun koma Kaduna, ina tabbata maka minti 10 duk sai na kai goshi ina addu'a Allah ka kare su, ka kare dukan musulmi, saboda mu cikin ƙasa guda ba muna yaƙi ba, baka da ikon tafiya inda kake so sai cikin tashin hankali. In mutane sun san abin da yake musu ciwo a matsayin su na 'yan ƙasa da yake ba bayi ba, to ya kamata su kauce waɗannan jam'iyyun guda biyu da suka kai su cikin wannan hali da muke ciki. Sanadi ne su suka zama sanadin halin da muke ciki. Saboda haka ya kamata a ba ma wasu jam'iyya dama su gani, kuma jam'iyyar da za a ba dama da jajirtaccen shugaba da muke da shi shine jam'iyyar NNPP. Don na baka abubuwan da yayi, in ka je Kano ka gani gari ya ɗiba gaba ɗaya ya mushe shi gari daji aka yi Kwankwasiya village gaba ɗaya, inda yana so ma sai a ba sarkin wurin ya gaba ɗaya yayi wurin. Amma nan kawai sai a zo a yi a tadda titi a laɓe shi, babu kwalbati, babu abin da kamata da sauransu, ko kuma gidajen mutane da tun ba a yi ba aka ba su sai a anshe su, mutane su ɗauka su sun zan nasu.
Allah ya sa
Duk za mu anshe su in mun samu mulki.
Na Allah. Masu kallon mu da kuma bibiyar mu, a tattaunawa kenan ta musamman a cikin shiri na siyasar mu a yau da muke kawo muku daga gidan talabijin na Equity TV, tare da tsayen dan majalisa wanda jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta tsayar, wato wanda zai wakilci Birnin Kebbi, Kalgo, Bunza a majalisar tarayya ta ƙasa, wato Alhaji Abubakar Aliyu Ɗan Galadiman kuma Tukuran Gwandu, Bardan Arewan Katsina. Kun ji yadda ya yi bayani tarihin rayuwarsa da abin da ya sa shigo ita wannan jam'iyya, tare ma da ikirarin cewa tabbas wannan jam'iyyar tasu kayan barbarin da suka ɗauko ba za su yi yami ba a shekara ta 2023. Kun ji kuma irin kiran da ya yi da matasa da ganin cewa wato sun shigo ita wannan jam'iyya. A madadin wato babban bakon namu da ya yarda ya bamu wannan lokacin har muka tattauna da shi, muna godiya ƙwarar gaske da ka bamu wannan lokacin. Muna fatar wani lokaci idan dama ta bamu, za ka bamu irin wannan lokacin domin yi wa 'yan ƙasa da al'umma jiha Kebbi bayani.
Insha Allah.
A madadin babban bakon namu Alhaji Abubakar Aliyu, wato Tukuran Gwandu, da ni madugun shirin a yau Abdulrahman Abdulrahman cewa da ku mu kasance da ku a wani mako domin ganin wani sabon shirin da za mu kawo muku. Assalamu alaikum warahmatullah.